Gaskiya dai akwai abin da zan tuna lokacin da shi ma muna balle muna yara, lokacin ƙarfin mu ma na bal bai kawo ba. Akwai wani Gamba Magobiri, muna musu gola, idan na zo ni za a sa ni gola. Shi kuma wannan ataka yake, saboda ni goalkeeper na fara yi. To sakamakon ka san yanayin bal, na zo na ce ba zan yi ba. A gane, sai na tafi. Sai ya ce sai ya ci wata, na ce ba sai ya ci ba, kawai na gudu gida. To da ya to sai ya haɗu da wannan, sai ya riƙe ya ce yauwa wa ka zaga? Sai ya ce mai ba shi ba ne ba. Ya ƙara samu na ce wa ka zaga? Na ce mai ba ni ba ne ba. Muka da in Garba mai hankali ko sai rana ɗaya riƙe mu waje ɗaya.
Yawa, dole a cikin
Sai ya ce to yau lallai sai na samu wanda ya zage ni. Ya ce kai ka zage ni? Ya ce ba shi ba ne, ni ne. Ni ma ce ni ne, na ce shi ne. Ko ya haɗa kan mu ya tattake mu, ya ce duk ku ban nan gurin.
A raba kawai, kowa ma waye ne ta.
Eh, ko ma waye ne, kowa ya ɗau laifin.
Masu kallo, suna Abubakar Adam Fituwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. A jihar Nasarawa, a yayin da ake shirye-shiryen gudanar da ajo na Bahaushe Hassan ɗan daba, ni kasan sunanka guda uku ne, kowane ya zo baki na kawai shi nake faɗi. Waɗanda ni tsawa tukunna, waye za wa ajo a cikin waɗannan mutanen guda biyu tukunna? Na san ɗan kallon ce ka san da yawa kamar taɓa hira da kai kace ku yan biyu ne, amma wasu daga yan biyu ne dai ga hotuna, amma na ga kaman yanzu tun da gashi dan kan bar sata an san bari tuna riga na tuna asiri, bambancin kawai duka ne yake nuna cewa.
A ni duka ni ya duka bai taba da ba.
A yana za ku gaida an kallo tukunna.
Assalamu alaikum an kallo.
Amma ya kada ga murya fa.
Ko da arewa da gurma da muna gaida kowa, mu da kowa ba.
Malam Usaini, a gaida yan kallo.
Assalamu alaikum yan kallo, muna muku barka da wannan lokaci.
Shi bai hira ba saboda ba dukan shi ake bai saba abu shi bai cika baki, amma ba zai cika baki shi ba saboda ai in ana yi alwashi ana shan alwashi. Ba zan fara da kai tukunna kai.
Alwashi ai sai A ba zai iya.
Shi ba zai iya hira. Kana zuwa gidan dambe, akwai wanda ya taɓa kuskurewa ya kama ka dambe ko ya watsa ma igiya ko ka ji naushi ba gaira ba saboda tunanin cewa Hassan ne? An taɓa maka?
Gaskiya ba taɓa ba, amma mutum ɗaya ya mun.
An taɓa maka ne?
Eh, mutum ɗaya ya mun. Mola mola.
Ya mame?
Ina tsaye ya zo ya riga ni. Ya zata Bahaushe ne, suna yin wasan duka da shi.
Kawai ya samu hannu.
Eh, ya dakan min ciki. Sai na ce me ya kai, yake ce mun in daure. Sai na ce mai a'a. Eh, sai na tsaya na juya dai haka nan ina kallon, eh, Shamsu yake cewa a wannan fa ba dan daba ba ne ba. Sai gano dan daban, yana ganin shi yake cewa kai to wallahi sai na rama ma. Kawai yana zuwa ya ce ina kake so daga wani, ce a kawai ka rabu da shi.
Wannan shi abin da ya wannan.
Eh, kawai shine abin da ya
To ina ga kila ba ga dambe akwai fa abubuwan da za mu taɓa da kai.
Eh.
Laifin da ya shafe ka nashi kila an shayi.
Eh.
Za mu koma da. Me yasa kai ka zaɓi dambe ka ƙi jawo shi? Ya zo ne ka kaɗa shi ka ce mai a'a mu raba kafa, ko kuma a'a shi ne ya ga ba zai iya ɗauka wahalar da kake ɗauka ba, shi yasa kawai baka kai a damben shi kuma kan wata harka ta daban?
A ba haka wani ra'ayin shi kawai ya zaɓa.
Ko dan baki.
Ka san kowa da ra'ayin shi.
Eh.
Ni ra'ayina kawai na zaɓi in yi dambe.
Kai dambe.
Eh.
Shi ko bai kawo.
Ƙwallon ƙafa muke yi ni da shi.
Eh.
Ni kuma yana fita na bar shi kawai, ni na koma.
Ka bar shi a ƙwallon.
Eh.
Ka zauna a dambe.
Eh.
Amma bai taɓa nuna ce ma a'a ka bar damben nan ba, ko kawai ya maka kai maka ra'ayin ka ne?
Kawai ya bani ni ma in yi ra'ayina. Sai dai kuma daga baya dai in ka san mutum in dai ya gan kana dambe ana dukan ka, dole zai tausaya ma.
Eh.
Wani sa'in yana ce mun kawai in haƙura da damben nan, haƙura da damben nan. Ni kuma kaga abin da kake so dole shi za ka yi.
Eh.
Ni kuma na riga da na sassa ran na yi dambe.
Sai kai dambe.
Eh.
Kai me yasa baka ɗauki dambe ba? Dukan ne ba ka ɗauka ba ko me yasa baka zaɓi dambe ba?
Gaskiya dalili dai kamar abin da ya faɗa.
Eh.
Har ga Allah ni dai ina son bal, mun taso muna bal tare da shi.
Eh.
Kuma wanda muke mu'amala da su gaskiya muna zuwa muna mu'amala da 'yan damba kamar su Auta, su Babba, mun taso tun muna yara a cikin su, ko ba haka ba ne ba? To kuma ka san ra'ayi. To shi yana da ra'ayin yayi din, ko ba haka ba ne ba? Duk abin da ya baka sha'awa kaga kana da ra'ayin da zaka yi, to zaka iya yi, ba wanda ya sai hana ka, saboda me? Akan lokacin kana da ra'ayin sai ka yin abu, duk yadda za a fuskanta da kai ba za ka gane ba, ko ba haka ba ne ba? To sakamakon yana da ra'ayi ya ga zai yi, muka bar shi ba yadda za yi. Ni ma na ɗau ra'ayi na na yi ƙwallo, saboda ni ma da na ga yana yi ina sa a raina kamar zan iya yi. To amma menene zan ga gaskiya ba zan iya ba, sakamakon mai shi Hassan ne, ni Husaini ne.
Yawa, shi ne ba.
Yawwa, ba zai yiwu ba na ce shi yana ciki ina ciki. Ko dambe yake yi wani abun aka mai ba na jin daɗi, sai in ji tamkar ni ake yi wa wani damben nashi ma ba na iya kallo. Sai dai in juya fuska.
Wanda mun aka taɓa yi da shi aka shanya shi ko aka mai dukan da ka ji kamar ka bag wajen, kamar irin ka bace a wajen, ko kuma ka ji cewa kamar ka tuba riga, ko ma kai ma karama karama, wani kisa wani dambe ne?
Eh. Gaskiya ni duk damben da nake kalla nashi, har ga Allah ban taɓa zuwa dambe wanda na kalla ga ni gashi yana dambe ba ya bani kunya, amma akwai bidiyon da na taɓa gani har yanzu yana cikin wayata. Abun har yanzu yana taɓa ni, sakamakon wancan ma ina ganin mutunci shi. Sakamakon abin da na gaya mai, har ga Allah na ɗan ji duka ma ni ba ma ya burge ni, na ma daina supporter shi.
Waye ne?
Bagon Zayyanu.
Bai mu labarin yadda mai ka me ya faru a dambe?
Eh,
Me ya faru ya
Ka ba ruwanka. Shi Hassan, bari ga muka ji dan da bai so a kawo, ya ce idan aka kawo irin wannan, wannan ma bai san me ya faru ba, za ka fara ganin shi a TikTok abin.
Ranar da muka yi da kai kawai ma an manta da kisan nage na dinga ganin ta.
To ai abin da ke so gaban kai yanzu kan ba ruwanka yanzu tukunna yanzu. Yanzu ba hira yan dama muke ba tukunna. Nan ina da yan ƙwallo nake da gida, ina da wannan da yan dama nake gida. Me ya faru, me ya bata mare? Na ka ce ka san Bahagon Zayyanu.
Eh.
Amma kila kisan ya sa ka ji baka san shi. Me ya bata mare a damban tun daga duk dambe kowa suna dambe?
Eh, shi ma a lokacin Bahagon Zayyanu ba komai ba ne yasa wai nake son shi. Mu'amalar sa ce. Ka san a koda yaushe za ka ga mu'amalar mutum wani za ka ga ta burge. Ko ba haka ba ne ba, sakamakon yadda na ga yana yi da wanda yawwa sauran yan dambe wanda na ga ina supporter su. Ka gani Jamus ko ba Jamus ba ne ba, ni sakamakon dan uwana dole zan zauna a Jamus. To yanayin mu'amalar su da na ga suna yi, ka fuskance na ga suna raha da dariya, Yawwa, shi ma yake burge ni, ko ba haka ba ne ba.
Sai yake burge ka.
Amma da karen da za a taka dambe in dai da Jamus zai yi ko da Gurmado, to ka sani dai dama dole ina Jamus.
Kana Jamus ka
Yawwa, kowanne mu'amalar tashi ce ta dan ji na dan ji a raina ina dan sai saboda yanayin ganin mu'amalar su da suke yi. To amma sakamakon kuma gan damban da na gani, ni ban ma gan damban ba, kawai tsintar sa ne.
An jefa shi.
Eh, kawai tsintar sa ne ma akan hanya.
Allah Ina ga hira da muka yi da Allah ya sa abun ya sa abun albarka. Albarka da shi ga mai ƙara fitowa a gari. A dan da kuka yi da Bahagon Zayyanu, ka ce har yanzu kai ba kana neman shi ba ne ba. Ba ko ka jan shi ba ne. Saboda kamar yadda ya faɗa cewa kai ma akwai kunya tsakaninka da shi, kuma shi ma kaga alamar kamar bai san abin ne ba. Me ne ya bambanta wannan damban da sauran duk damban da ka daɗe kana ba ka buge an buge ka buge an buge ka, amma me yasa na Bahagon Zayyanu ya fitar daban, ya zama shine damban da daban a cikin damban da ya tsaya wa dan uwanka ne ya tsaya maka ma are, me ne shi?
To ai dan mana ita ce dan da aka fara mun na kisa.
Na.
Ba taɓa mummunan kisa ba, ita ce farko.
Kawai.
Kai ka sani tun da nake dambe ni dai mummunan kisa a ce ka kawo mummunan kisa ka. To dai ka kawo guda biyu. Daga ita sai wannan wacce aka mun kwanan nan.
Ta kwan.
Shagon nan asibi. Amma in dai ko kuɗi aka ba ka kawo mummunan kisa ba lallai ya kawo ba. Sai dai in dangwala amfani.
Shine.
Shine kawai yi sa
Wasu na alakanta ka da wayan baka bari a taɓa ka. Shi ma wayo yana cikin dambe ne ko kuma a tsoro ne?
A'a, ai wayo ba tsoro ba ne ba. Wayo yana cikin dambe.
Kawai.
Ka kula da wani duk wanda suke wayo ka ga ya suke karewa, lafiya suke karewa. Dole sai ka sa wayo, gidan kuma an baka da wayo ba a fiye samu.
An fi son waye.
A an fi son mai wayo mana, yi mana.
Yanzu da Allah, inda a ce yanzu Hassan zai aje dambe.
Eh.
A ce amma ka ba shi shawara, ka so ya rama wani kisa guda ɗaya ko ka so ya wani damba guda ɗaya da kake so kafin ya ban kwana nan damban. Kai a naka ɓangaren damban wa zaka so a ce kaga Hassan ya buga damba da shi? Ko wani fansa kake so ga in ya ɗauko wannan, to yanzu alhamdulillah a aje damba, damba mata watsa. Wani ne kai aka tambaye ka?
To ai yanzu gashi kamar ya faɗa. Duk abin da kaga mutum ya faɗa ya tsaya mai yake yawan faɗa shi, ka san wannan abu ne.
Eh, oke, guda biyu dan ashe.
Guda biyun nan. To amma a cikin ni ban san wanne ne yake so ba. Kuma ka san dole, eh.
Amma kai a matsayinka na wanda ka kaddara baka san shi masoyinka ne, amma a iya cewa kana son wannan kisan goge shi saboda ya kwata bare.
To kaga wancan ban san shi ba, na Bahagon Zayyanu zan ci.
Shi ne kawai kake.
Shine nake buƙata.
Kuma kana so a rama shi.
In Allah ya yarda kuma za a rama shi in dai tana hada.
To ina kaman akwai wani zumunci tsakaninsu ba a wannan ba?
A ba wani zumunci, yawo yake.
Da kuma ga
Akwai zumunci na alaka na mutunci. Eh, dan wasa ne shi, ni dan wasa ne, ko ba haka ba? Dole za mu mutunta juna. Amma ba ka san in dai an shiga filin nan, to kowa bai fita kanshi. Kuma ni yanzu ina jin jinta.
Bahagon Zayyanu.
Bahagon Zayyanu tabbas. Ai ko lokacin ka je ka duba dan ba. Ƙarfi na ma bai kawo ba.
Kai dan ne kawai.
Mai damban da shi kuma bai ji da daɗin damban ba. A damban ma ba buge ne, cin amana ta yi. Yauwa, in za ka je ka kalla, duk wanda zai kalla ya kalla, cin amana ta yi.
Ko an ƙara dawo da ita ba tun da ka ga irin
Yauwa, ko yan social media masu yin dawo da abu su dawo da shi. Su je su dawo su gani, cin amana ta yi.
Masu tashin tashina.
Yauwa, masu tashin tashina.
A cire gurin yanzu, a ce an cire Jamus a dambe. A ɓangare gaza da za a koma. Yanzu ku kalli Hassan a matsayin Usaini a matsayin ɗan tsakiya. A ɗan ba ruwa na ku kalle shi tunda ba dambe yake bugawa ba. A ce an cire Jamus a dambe. A ce kuma cikin ɓangaren gurin ma da kun suka rage. Wani ɓangare za ka koma? A ce sai ka support da na za ka zaba.
To ai in babu Jamus babu ni.
Eh?
Babu Jamus sai ita ta saka ni cikin dambe.
Eh, misali a ce an ce wannan Jamus ta fita, amma za ka yi sai ka support dambe. Ina za ka ɗauka?
Gaskiya har ga Allah ba zan iya supporta kowa ba ni a dai ra'ayina in dai ba Jamus ba.
Kawai in ba Jamus.
Ba na jin kowa ni a harkar dambe in dai ba Jamus ba.
Kana so ka ce wani ɗan ba ɗan Jamus ba ne, baka da wani
Gaskiya ba ni da wani home a kan shi in dai ba Jamus ba ne ba kai.
Shikenan.
Kawai ni dai in dai ba Jamus ba ne ka ba, saboda su ma ni nake kallon damben, kuma saboda su ma nake son damben. Saboda sakamakon na taso a cikin su, su kaɗai ne suke min abin da nake so.
A koda yaushe idan ina kallon dambe, su ne suke mun abin da nake so. To kaga in babu su, to kuma ina zan koma? Kaga na koma tsalle tsalle.
Kawai shikenan, in ba Jamus kai ba.
Ko in babu Jamus, kawai babu dambe.
Kai yanzu fa?
Wai.
A ce ba Jamus ko dole ka buga dambe, ba za ka buga ba?
Ni wa zan buga? Na haƙura, in dai Jamus ta ƙare, na ƙare.
Kai ba da Kai ba Jamus ba.
Wallahi. Kai ka sani da Jamus ma ta ƙare, to dan ba ta ƙare.
Mu dawo, mun fita daga dambe. Mu dawo a rayuwa. Wani abu ne ya taɓa faruwa wanda ka ɗauki zunubin shi ko ya ɗauki zunubin ka? Wanda kai ka aikata laifin, amma da ƙarshe abin ka ya faɗa ko shi ya faɗa ma. An fara da kai? Ka taɓa zaka
Fara da shi.
Hassan, fara da kai. Wani abu ne ya taɓa faruwa wanda ba dan ba ne kawai. Kila laifi ne, kila wani abu kai, kila ma alkhairi ne. Na ji yanzu ko yanzu za a yi ajan nan, wannan cewa ku gane cewa ga Hassan ɗin nan, ku duba wani an buge shi a nan, to shine Hassan. Shi ya kuma kuɗin.
Ya yi wa bugu a fuska da.
To wani irin abu wani ne wanda yake?
Gaskiya abubuwa da dama sun yawan faruwa.
Ba ni wanda kila zaka iya tunawa wanda kake ganin cewa kaga cewa eh lalle me yasa ma muka kama ne kam wannan abu ne.
To, akwai wata rana gaskiya muna bal muna yara. Shi lamba biyu ne. Ni striker ne. Atakan sai je da ke shi. Ya je da ke ataka ya ji mai rauni. Ni kuma kaga dole defend zan yi festin ko. To kawai na zo dan bayan shi kuma ya san wannan dan bayan ya riƙe shi. Kawai ya riƙe ni ya naushe ni.
A maimakon ya buge
Eh, da ya wuce da bal ya je tadda shi a baya, ce kai ya da Allah na baro ka a baya kuma na zo na tadda kai a gaba.
Ya bar shi a bayan gaba, bai faru?
Kuma ya zo ya tadda shi a gaba. Ya ƙara dukan shi. Again kuma ni ya dake ni, kuma shi ya koma can an ƙara dukan. Ya ga wannan to ko bacewa yake yana zuwa. Sai ya gano cewa kai wannan mutum biyu ne akwai matsala. Eh, sai ya ga lambar bayan mu ta bambanta.
Yawa.
To daga nan ya gane.
Sai kai fa?
Eh, ni gaskiya dai akwai abin da zan tuna lokacin da shi ma muna balle muna yara, lokacin ƙarfin mu ma na bar bai kawo ba. Akwai wani gamba magobiri muna musu gola, idan na zo ni za a sa ni gola. Shi kuma wannan ataka yake, saboda ni goalkeeper na fara yi. To sakamakon ka san yanayin bal, na zo na ce ba zan yi ba. A gane, sai na tafi. Sai ya ce sai ya ci wata, na ce ba sai ya ci ba, kawai na gudu gida. To da ya to sai ya haɗu da wannan, sai ya riƙe ya ce yawwa wa kaza ga, sai ya ce mai ba shi ba ne ba. Ya ƙara samu na ce wa kaza ga, na ce mai ba ni ba ne ba. Muka da in Garba mai hankali ko sai rana ɗaya riƙe mu waje ɗaya.
Yawa, dole a cikin
Sai ya ce to yau lallai sai na samu wanda ya zage ni. Ya ce kai ka zage ni, ya ce ba shi ba ne, ni ne, ni ma ce ni ne, na ce shi ne. Ko ya haɗa kan mu ya tattake mu ya ce duk ku ban nan gurin.
A raba kawai, kowa ma waye ne ta.
Eh, ko ma waye ne, kowa ya ɗau laifin.
Masu kallo, ba mu dogon hira ba saboda ana ajo ne na wato Hassan Bahaushe ɗan da na watan ɗan Bunza, wanda abin da ya kawo sai ne kenan, wato ya zo ya wato ya taka mai baya, wato kuma ya taya shi murnar wannan ajo na shi. Sai dai abin da ban shiga gida ba tukunna, kun san ko da yaushe Hassan da Husaini suna da wasu abubuwa da ake musu dan araba su. Kila su ya taɓa faruwa da su, ban tambaye su wannan ba. Kila an taɓa wani abu dan araba ku, a gane cewa in an tashi saboda a wato a kauce wannan kuskuren da ake yi, an taɓa muku wani abu makamancin wannan ko da a gida na a wannan a iya bambance ku?
Ai a mu'amalar mu da ni da Bahaushe gaskiya duk wanda ya ce zai shiga ya raba mu zai ji
A'a, ba wai a'a, ai muku wani a iya bambance ku. Ka gane abin da ke magana?
Na gane ni abin da A an yi mana gaskiya sosai.
Ko a gida to an taɓa muku wannan abu?
Maman mu ma da in za a mana ɗinki, bayan kwala take samun guda ɗaya. Saboda ni gaskiya ina yawan rigima. Tun sai ina yaro. Kana suna yawan yagewa. Sannan in ta zo kuma za ta tuhuma waye ya ga kayan shi, ka san za a hukunta ka. Ni kuma in na tashi zan je in sauri in haɗa su cikin kayan wanki kamun ta gani.
Yawa, a rasa nawa.
Idan ta yi wanki ta rasa nawaye. To idan za a yi ɗinki, bayan kwalar riga ta in dai shadda ce, za a ɗan sa zare. A ɗan yi haka, a ɗan yi alama a ce na wane ne. Wannan na wane ne, ko da ya samu matsala na
An san ka gane abin da ke magana zaga?
Eh, na fuskanta.
Masu kallo, za mu tsaya a nan. Muna fatan wato Allah ci gaba da haɗa kawo da mu, sannan kuma yana da matuƙar yawa gane cewa kowa yana da ra'ayin shi a rayuwa da tsarin shi a rayuwa. Wato bambancin a san ga abin da ke so ko ba wai mun taso akwai zake cewa dole sai abin da wani shi zai yi ba haka. Wannan kowa iyaye ya kamata ya zama darasi, kowa yana da abin da yake so ya yi a zama a rayuwa, ya zama da cewa an tabbata akan tsari suke. A madadin Hassan da kuma Husaini, Abubakar Adam Burtu ke cewa ku ci gaba da bibiyan mu. Na baku lafiya, bisalam.